Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa masu tarin albarka, mune muku kowa da kowa fatan alkhairi, mune muku kuma barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum, insha Allahu, a wannan gida mai tarin albarka yau ma muna ɗauke da wani muhimmin sirri, sirrin da yake da ƙarfi, kuma sirri ne na ainihin wanke ido, amma ba wai wankin ido na ganin wasu abubuwa ba, a wankin ido na ganin asiri. Wankin idon ganin asiri. Wanda duk ya yi aiki da wannan sirri kamar yadda aka faɗi, to insha Allahu duk inda ya je, in dai akwai asiri a wajen, zai rinƙa ganin shi, yana iya sanya a cire ko zai iya cire shi da kanshi. Ana rubuta wannan sirri kamar yadda aka gan shi. Wannan hatimi ake rubuta ƙafa ɗaya, laƙad ja'akum ƙafa 11. Laƙad ja'akum ƙafa 11, wannan hatimi kamar yadda aka gan shi haka ake rubuta shi ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta ainihin laƙad ja'akum ƙafa 11, sai a rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya. To insha Allahu in aka rubuta shi kamar yadda muka yi bayani, to insha Allahu a farar takarda ake rubutawa. A farar takarda ake rubuta laƙad ja'akum 11, wannan sirri kamar yadda yake ƙafa ɗaya. A farar takarda. Amma idan ka lura da wasu ɗigagga ko wani wutsiyar wani abu ya leƙo, ainihin ban da shi za ka yi aiki. Iya yadda ka ga na ƙarshen haka hatimin yake. Abin da ya leƙo wajen gyara hoton takardar ne, nan ne kuke ganin wasu abubuwa sun leƙo, sai ka ji mutum ya ce wai har da shi ko a'a. In aka ce sai an hidda shot ɗin daidai shi inda hatimin yake, to za a cire wani abu wanda kai ba ka gani ba. Shi ya sanya kuke ganin wani lokaci muna ɗan barin shi da ainihin daidai abin da dai kuke ganin suna ɗan hitowa. To in aka rubuta bisa farar takarda, sai a ainihin samu zare, sai a naɗa laya. In aka naɗa layar, to insha Allahu sai a ainihin kai ma baduku, sai ya sa fata, sai ya ainihin ɗinke maka wannan layar. Idan aka kai ma baduku ya sa fata ya ɗinke maka wannan layar, idan ka so ka ce maka hanci. In kana da inda za ka yi ka ce maka hanci, in kana da inda kake sanya layoyi sai ka saƙa ta a ciki. Idan kuma ba ka da inda kake sanya layoyi, to sai a bar ta ba hanci, sai ka sanya ta cikin aljihunka. In dai za ka sanya ta cikin aljihunka, ma dama tana cikin aljihunka, to duk inda kake tafiya sai dai ka ga duk in dai wajen akwai binnan asiri wajen, sai dai ka rinƙa ganin wajen na hayaƙi. Ka ga in kai aka yi mawa za ka ga inda aka yi maka yana hayaƙi. Da ka ga yana hayaƙi, shi kenan sai ka sa a tone sai a cire shi. Da an sa aka tone aka cire, ka ga shi kenan sai a ga abu komai yana tafiya lafiya lau. In ma wani aka yi mawa za ka iya cire mashi, ka taimaki rayuwar shi. Saboda haka da ƙarancin lokaci kuma muke taƙaitawa a nan. 'Yan uwa masu neman ƙarin bayani, to.
To a yi ƙoƙari a rinƙa saurara cikakken bayani sannan a yi tambaya. Eh, ba wai sai kuma ba a saurara ba ake tambaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allahu la quwwata illa billah.